Daga cikin darasin da nake so yau mu tattauna, na so ne mu tattauna akan wasu ɓangarori dangane daga fa'ida na wasu itatuwa waɗanda wasu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ambace su cikin nassi. Imma ya zama ya ambace su akan magani, ko kuma wani magabaci cikin mutanen kirki ya kawo jawabi daga wani mutumin kirki cewa ice kaza a musulunci tana warkar da cuta kaza ko kuma tana da fa'ida a jikin ɗan adam. Daga cikin abubuwan da nake so a yau, in Allah ya sa muna raye, mu yi magana a kai, daga cikin itatuwa akwai itacen da ya shafi hulba. Wannan itaciya na hulba ya tabbata cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, ku riƙe ta a matsayin magani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sun san alkhairi da darajar da yake cikin hulba, da an saye ta daidai da awo irin na zinariya. Sayyidina Umar ya ce tunda manzon Allah ya faɗi haka, babu wata cutar da za ta raɓe ni face hulba Allah ya warkar da ni ta sanadinta. Yasa malamai suka yi ja'in ja, amma na ilimi, cewa wai da hulba tsakanin namiji da mace wa fi tasiri, ya fi amfani a jiki? Lauyoyin malamai ɓangaren mata suka ce mata suna ɗaukan alkhairinta kusan a kashi 100 suna ɗaukan kashi 85. Suka ce namiji bai wuce ɗauki kashi 15 a ciki ba. Na biyu suka ce mace bayan hulba ya amfane ta, hata ɗan da yake cikinta ma yana da tasiri. Da manzo Allah ya ce da kun san alkhairinsa da warakarsa fa, yadda ake aunar da kwanan zinare haka za ku auni kwanan hulba. Amma malamai sun tattauna hulba ɗin wacce ce tafi kyau. Akwai hulba a Sudan, akwai hulba a Yemen, akwai hulba a Suriya, akwai hulba a Iran, akwai hulba a Saudiya, akwai hulba a ƙasar Algeria. Wace hulba tafi kyau? Abu Marwan al-Andalus ya ce mu huta, wanda ya faɗe ta shine Annabi Muhammad. To garin da yake, in a garin aka samu, ya ce to wanda ta fito daga garin da Annabi ya santa kuma ya yi magana a kanta, ya ce muƙaddara falalan garin ma zai iya ɗaukan alkhairin ta ya fi na sauran gari. Tunda akwai falalan garin Makka ko? Ya ce to mu ɗauka hatta maganin da yake ciki ma ya fi na sauran wurare. Sun yi maganganu akan hulba. Na farko, itaciyar hulba, idan aka samu ɗa namiji da mace, nan aka ce akwai inda maza suka yi tarayya wajen aiki da hulba, akwai kuma inda mata ne kawai suke ɗauka. Yanzu kamar mace mai ciki, namiji yana ɗaukar ciki ne? Kamar mace mai shayarwa, namiji yana shayarwa ne? Da shi yasa irin waɗannan abubuwan aka ɗaɗɗauka bisa kuma raunin da Allah ya yi wa mata, da suka ce to mata sun fi ɗaukan alkhairinsa da waraka sama da ɗa namiji. Amma sai mu iya dubawa mu gani da namiji da mace akan me suka yi tarayya akan hulba. Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce da namiji da mace suna iya tarayya akan hulba akan manya-manyan cututtukan da ya gallabi al'umman zamaninsa, kuma mu ma mun san ya dame mu. Ya ce guda uku. Na farko aka ce menene shi? Ce shine amradus sukkar, shine cutar diabetes. Na biyu ya ce da da'aful dam, ƙarancin jini a jikin mutum, shine anemia da turanci. Na uku kuma ya ce daga ciki akwai da'af ko faƙra na sha'awar ɗa namiji, rauni ko ƙaranci sha'awar namiji ko mace. Amma kullum kar mu mance, in an ce wani, in an ce wance suna da rauni, wai menene abin da ya kawo sababin raunin ne? Ya kamata sai an fara magance sababin raunin, in mace ce, in namiji ne tukunna. Wato abin da ya sa kullum muke dan tattauna wannan al'amarin, saboda al'ummar ne yanzu gaba ɗaya in ba ka yi ƙoƙari ka ɗora su akan wannan network ɗin ba, sai su tsallake su fada network ɗin da zai zo ya taɓa musu imani da addini da mutunci.
Da shi yasa dole muke ɗan taɓa wannan network ɗin. Da suka ce daga cikin manya-manyan sinadaran da yake cikin hulba akwai sinadari wanda yake ƙara haɓaka garkuwan jikin ɗan adam. Shi ko duk ɗan adam da kaga ciwo kaza ya kama shi, ciwo kaza ya kada shi, to ai garkuwan jikin ne ya rauni. Kamar ƙofa ce aka ce ƙauran kofan kwaɗan da kuma sakatan bai da ƙarfi, bai da kyau, kowa zai iya ɓallewa ya shiga, haka ne? Amma in kwaɗo da kofan yana da ƙarfi, yana da kyau, akwai wanda zai iya ɓallawa? To garkuwan jiki da take faɗa da dukkan wasu ƙananan cututtuka, daga lokacin da ta yi ƙasa, talauci ko yunwa ko wani rashin lafiya ya sa ta yi ƙasa, to kowane irin cuta zai iya shiga jikinka. Shi yasa ake cewa cutar ƙanjamau cuta mai karya garkuwan, ita faɗa take yi da garkuwan jikin. Shi yasa aka ce ai ba abin da yake faɗa da cutar ƙanjamau kamar man habbatin sauda, amma ba irin na mutanenmu wanda suke ɗurawa su ɗan samu waje su ɗora shi, ba irinsa ba. Asalin wanda ya hau jirgin sama ko ya shiga jirgin ruwa, domin su suka san maganin kuma suka san yadda suke sarrafa shi. Amma gaskiya mutanenmu daga cikin mafi yawa wasu ba su da adalci, suna haɗa injin mai ne suke haɗawa, ko man zaitun ko man gyaɗa da wani abu sare ne. Allah ya gafarta wa Malam Hashimu, a cikin garin Kano yake, a kasuwan Kurmi, ba dan ya mutu ba. Almajirin wani babban malamin mu ne, ana ce masa Malam Zangina. Malam Zangina alkhairinsa sun yi yawa. Mutum ne wanda yana harkan kasuwa, amma ya ce ya haƙura da kasuwan, ya kuma can Mil 9 ya buɗe makarantar haddan Ƙur'ani da Juma'a, ya dinga shiga da awa, yana ƙauye yana musulantar da mutane. Da shi Malam Hashim shine yake gaya mun, ya ce wallahi zai baka mamaki malam, musulmi zai je ya sau man zaitun ko wani mai ya soya da man habba, ya ɗiga rini ya sayar mutane a matsayin man habba. To ba irin wannan muke faɗa ba. Man habban ma kuma mun faɗa muku, in baka samu na Sheikh Al-Musa ba, to ka je ka nemo Miracle, ita ce ake ce mata mene? Al-Mu'jiza. Idan kuma ba a same su ba, to duk wanda ya kasance dai ana fatan mai kyau ne, irin su Himani, irin su Hawaj da sauransu duka, sai mu sa ran dai insha Allah ta'ala mai kyau ne. Amma lalacewan al'umma mu akan ha'inci akan magani, ba maganin musulunci ba, ba maganin gargajiya ba, ba asibiti ba, duk waɗannan mutane ka sa su a skeli sai dai addu'a. To shi hulba sinadarin da yake da shi mafi girma shine yana ƙara garkuwan jikin ɗan adam. Na biyu kuma yana da sinadari da yake faɗa da ƙwayoyin cutar da suke bin jini. Na uku kuma yana da sinadari da yake maganin cuta, misali wani ciwo wanda yake cikin fata ko yake cikin jini. Wata hulba daga cikin fa'idar da suka bayar ba, suka ce ya gyara fata, ya warkar da gyambo, ya warkar da cutar da yake ciki. Idan aka samu mutum wanda yake da matsala, musamman matsalar ya haɗu ga shi ga iyalinsa, yanzu wannan ba matsala ce ta cuta ba, a bai da cutar sanyi, a bai da cutar basir, a bai da cutar diabetes, a bai da cuta na prostate enlargement, a Allah ya bashi lafiya, amma kuma wallahi yana da matsala na abin da ya shafi sha'awa. Wani kuma an je asibiti duk bincike an yi, amma wallahi ba abin da yake sa shi ya ji sha'awa. To wannan Abu Marwan Andalus sai ce hulba za ta iya tasiri a cikin wannan gidan ko wannan mutum, amma sai ya rage aboko. Na farko zai rage ciye-ciye da daddare. Duk lokacin da namiji ya tumbi, suka ce to komai yana raguwa ne, kamar mota ne a mata lodi. Na biyu kuma ba canjin bakin mai, breakfast ɗin kuma ya cinye, kuma za ka tashi daga nan Mina za ka tafi Abuja, kuma dare ya ma fitilan kaɗai ya mutu, direban kuma bai san hanya ba, kuma yana da ciwon ido. Akwai matsala ko ba matsala? Da saboda haka daga cikin babban abin da ake buƙata, suka ce haka kawai Za ka iya samun man hulba haka kawai ba, lafiyanka kalau, kuzari da lafiya kake so. Aka ce za ka iya samun man hulba, ka samu cokali ɗaya na hulba. Bayan ka rabu da ci ko sha na awa ɗaya, sai ka samu cokali ɗaya, sai ka ambaci sunan Allah, sai ka sha. Sai ka samu zuma cokali ɗaya. To wajen zuma ne na sidirin nan, sai malamai suka ce to akwai fa'ida a ciki. Shi yasa Albani ya ce hatta gawan aka wanke shi da ganyen magarya, to yana kau da wasu datti. Wahid Abdulsalam Bali kuma ya ce shi kuma aljani da Bin Baz suka ce in har ganyen magarya yana sha yana wanke jikinsa, to aljani bai isa ya zauna a jikin mutum ba. Yadda ka san kadangare ne a bashi kwalba a ce kama kwalba ya hau, zai iya hawa? To haka aljani Allah zai kuɓutar da kai, matuƙar kuma ga tauhidi, ga azkar na safe, ga azkar na yamma. To hulban na ana so ka samu cokali ɗaya ka sha, ka samu zuma cokali ɗaya ka sha. Wannan aka ce kar ka kwanta, ka samu awa guda. Ita ma aka ce ta samu hulba cokali ɗaya ta sha, zuma cokali ɗaya ta sha. Aka ce to waɗannan insha Allahu ta'ala duk wani abin da suke tunani wanda zai kawo musu cikas ko wata matsala. Kuma daga cikin fa'idar aka ce wanda yake wannan ma in yana da qurhatul mu'addada alsa, suka ce da izinin Allah zai warke. Na biyu aka ce idan yana da ƙarancin jini, da izinin Allah in dai har tana da shi ko yana da shi, aka ce da izinin Allah zai warke. Na uku aka ce ita kanta shanta da ita da zuma a cikin ruwan zafi tana preventing, tana rigakafi ga cutar kansa a jikin ɗa namiji na mafitsara, na prostate cancer ko ta brain tumor ko wata kansa ne da take bin jiki. To wannan shan da kake yi bayan ka samu fa'ida a wancan mai sunanka, kuma zai fa'ida a wani abu makamancin lafiya jikinka. Sannan ita kanta hulba ba, da za ka samu man ka zuba shi a ruwan zafi, sai kuma ka kawo madara sai ka zuba, sai ka kawo kuma zuma sai ka sa, sai ka gauraya haka kawai da safe, kar ka karya da komai, aka ce ka sha. In ka sha kar ka ci komai, ka ba da awa ɗaya. In kuma hakan ba zai yi ba, ka samu ruwan lemon tsami, ka ɗauko hulba ka sa, ka kawo zuma ka sa. Suka ce shi kuma idan ka sha duk wani sanyi tun daga ƙirji har zuwa maranka, in ka samu wannan na wani lokaci da izinin Allah zai fita. Amma ka tabbata ka samu hulba mai inganci. To wannan na lemon tsamin ne shine muna hira da wani ana ce masa Aliyu, ya ce ai wannan magic ne. Na ce kamar me magic? Ya ce wai in ya ce magic ba yana nufin na sihiri ba, ya ce yankan wuka. Ya ce shi da ya sha sai da ya jima jikinsa kamar ma haka kawai sai ya ji kamar ya ɗiba da gudu. Ya ce ba dan ya san yana tare da yan uwa mutanen kirki ba, sai ya ce ko dai wani abu ne ya same shi. Ya ce gaba ɗaya jikinsa ya canza. A nan ne Dr. Abdulna'im ya ce akwai wasu magidanta da tsarin ya ce da yawa. Idan ya zo bayan gama gida sai ka san bakin mutuwa da gulba ma da lemon tsami, ya ce in kana sha ruwan lemon tsami fa, ya ce in kana sha da izinin Allah da a samu sauƙi. Wasu kuma suna da tumbi, akwai na ga suna da jikinsu sai kuma ya karu ta ciki, kamar Malam Shafi'u zai iya sha zai rage masa tumbi. Alhaji Mustapha, ba da kai nake ba. Idan yana sha yana rage wannan kitsan, yana narkar da shi.
To sai kuma ana ganin cewa matan da take da ɗa, sorry, namiji kai, wanda yake da matsalar hawan jini, kuma yana da cutar diabetes, kuma yana da cutar ulcer, ana samu ko ba samu?
Ana samu.
Kuma yana da ciwon sanyi a jikinsa, ana samu ko ba samu?
Ana samu.
Kuma yana gidan haya. Wannan fa jarabawa ne fa, duk ana samu a ƙasar nan fa, ko ba samu?
Ana samu.
Idan na ce yana gidan haya fa, kuɗin da zai sai magani fa zai masa wahala fa kenan fa. Yanzu waɗannan matsaloli fa, ga cutar diabetes, ga hawan jini, ga ulcer, ga kaza. Wani fa bai da kuɗin da zai biya fa, kuma bai da kuɗin da zai je asibiti. To sai ya saurari asibitin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce to sai samu ita kanta hulba, tsabarta, tsaban hulban fa zai samu in yana da hali. Sai dai ita tana da wata ɗabi'a, in mai kyau ce aka jiƙa ta aka barta a cikin ruwa tana yin yauƙi. To sai samu kamar cokali 3 da ita kanta hulba, sai ya tafasa, ya ba ta wuta ta tafasa. Bugun farko kafin ya tafasa zai sa ta a ruwan zafi ne sai ya wanke, saboda ƙura da sauran wasu abubuwan da yake jiki. Idan ya wanke sai ya ɗora ta akan wuta, sai ta kai minti 40 ko minti 35, ya tabbata ta gama dahuwa, sai ya ɗauko madara sai ya zuba. In ya ɗauko madara ya zuba, to wannan in ya sha za ta masa maganin hawan jini, za ta masa magani na ulcer. In bai da cutar diabetes sai ya sa zuma a ciki. In kuma yana da cutar diabetes sai ya tafasa ta ya sa mata madara, madaran kuma wanda ya fi kyau ya kamata ya amfani wanda yake low fat. To kaga zai iya nemo 3 sai ya sa. To idan ya zuba sai ya sha da safe kafin ya karya, da daddare kafin ya kwanta. Sai dai wani lokaci mutum ya fara sha ana samun rikicewan ciki, mutum yana zagawa, wannan ba abin damuwa ba ne. An gane amfanin hulba ga jikin mace bayan ya mata amfani, hatta jinjirin da yake cikinta ma yana taimaka mata. Akwai ƙasashen wasu yanki daga cikin yankin ƙasan Algeria, daga lokacin da mace ta samu ciki tun daga wata 1 suke fara ɗora ta akan dafa mata 'ya'yan hulba da zuma tana sha har zuwa ran da za ta haihu. Sannan kuma lokacin da mace ta zo naƙuda ana tafasa hulba, in an tafasa shi sai ta shiga cikin ruwan hulban sai ta zauna. Aka ce duk matan da take haka yana buɗe mata bakin mahaifan kuma tana samun sauƙin naƙuda amma da izinin Allah.
Allahu Akbar.
A yau ba aka samu mace, a yau aka samu mace wanda ta haihu ruwan nono ya yi bye-bye. Idan kuka nika garin hulba, kuka nika shi da ɗanyen shinkafa, aka mata balila, mana kunu kenan, aka dafa aka bata ta sha, ko aka nika shi kansa zallan hulban, domin hulba yana da ɗaci, aka tafasa shi aka bata ta sha, da izinin Allah duk yadda ruwan nonon ya kai ga tsayawa Allah zai sake mata shi. Yasa aka ce kana da ƙaramin yaro kana son rigakafi ba zai kashin haƙori ba, domin kashin haƙori ba wai cuta ba ce, ƙazanta ce. Barin yara da suke rarrafe, ya ɗauki takalmi ya sa a bakinsa, ya ɗauki kaza ya sa, shine garkuwar jikinsa yake kasa, sai ya kama kashi, sai amai, sai gudawa. Aka ce to me rigakafi akan wannan? Aka ce ɗauki man hulba kullum ka dinga ɗauka kana bashi, zai samu lafiya, zai samu ƙarfi, garkuwar jikin yaro zai kyau. Ya sa ma asalin kamfani mafi girma wanda ta fito kafin ta lalace, kamfanin Zamzam. In kuka duba kamfanin Zamzam, hoton da suka fara, taskiyar da suka ba wa man hulba, suka ce fa'idanta akan ƙananan yara jarirai yana ɗaukan kashi 89 akan 100. Shi yasa za ga sun yi hoton jinjiri a jikin kamfanin hulba da Zamzam ta da. Kaga hoton jinjiri ne a ciki. Idan ana ba yaro jinjiri, a ba shi a ba shi zuma, a ba shi ya da safe.
Hulba tana da tasiri sosai wajen magani akan irin waɗannan ƙananan cututtuka. Da zai fama da cuta ta sikila. Masu sickle cell anemia, menene gudunmawar da hulba za ta a ce in an tashi ba musu hulba ita ma'ajum ya kamata. Ke biya ake ma'ajum shine sai a samu hulba, aka samu hulba yanzu idan aka so a yi ma'ajum lita 5, yadda ake shi da sai a samu hulba kamar rabin kwano irin naku na Mina ɗin nan. Idan aka nika shi, sai a zo a kawo masa mayuka guda uku. In ana so a yi ma'ajum na masu sikila, sai a kawo man zaitun, sai kuma a je a kawo asalin mai na hulba ita kanta. Ta sikila. Duk maganin da muka gani ya yi tasiri a ƙasashen Larabawa, a duniya an karɓe shi, ya yi amfani, sai mu ɗauki kwalin takardar maganin, sai mu duba mu ga dame dame aka haɗa shi. Sannan kuma me fatawan waɗanda suka fi mu ilimi a kai? Shin wancan maganin zai iya amfani wa mutanen al'ummar mu? Ai ba kowa ke da kuɗin da zai je Saudiya ya ci magani ba, ba kowa san hanyar Algeria je ya so magani. Wannan shi garin mai bai da halin da zai tafi Kano ya sayi magani, amma kuma ya kewaye wasu shaguna bai samu magunguna. Yanzu wannan magani kuma ya yi wani amfani, ya yi wani amfani. To ne kamata sai zauna sai ce to ga mukawwanat ɗin da ake haɗa shi, dan Balarabe ba mugu ba ne, duk abin da ya sai ya haɗa cewa na haɗa kaza da kaza. Gwamnati ma ba za ta amince ta baka rijista ba ma sai ta san da me da me ka haɗa, kuma masana sun da shi. Mace mai ciki lokacin da ke samun matsala, duk lokacin ta samu ciki tana samun karewar jini, ƙarancin jini, to wannan majin ka haɗa shi, kuma ƙananan yaranka a gida masu sikila ana ɗora su a basu, kai hatta wanda bai da sikila inda yana yau laulayi, suka ce wannan ma'ajin ɗin yana da tasiri sosai, suna shifa. Wato aka samo kamar misalin kwanon ku na Mina, ko kuma mu yi misali da kilo, tunda ba a Mina za a ga karatun ba kawai. Yayi kilo yake? Kilo.
An san shi, ana sayar da nama ne.
Ya na hatsi.
Duka ɗaya ne.
A adadin yawansa. To yanzu ya za a gane kwanan Mina?
Ba mu sai da akwati.
Na? Rabin tiya gwangwani na?
Kala kala ne, malam. Akwai mai 8, akwai mai 9, akwai mai 10, har ma mai 11 akwai. Sai ko ba gwangwani ba, mudu, rabin mudu namu.
Mudu, wani mudu ne fi fice?
Akwai mai 10 dai mai fi fice. In dai wanda muke amfani da shi nan mai 10, amma wasu kuma suna amfani da mai 9.
A'a, rinjaye muke faɗa.
10 ne aka fi amfani da shi. 10.
Yanzu a ce ka zo Mina, wace kabila za ka fara sa ran za ka tadda ta? Nufawa dai. To saboda haka sai mai amfani da kwanan da ya fi rinjaye a garin.
Su ne Nufawa mafi yawa da 10, mai 10 suke
To mai 10 gwangwani nawa ne?
Shi ke amfani da gwangwani 10.
Yanzu gwangwani 10 nan sai mu ce a samu gwangwanin hulba 10.
Na'am.
Sai a wanke shi, sai a niƙa, a tabbata da ya zama gari. Sai a samu man hulba, sai a samu man habba, sai a samu man tafannuwa, sai a samu man zaitun. Idan aka samu waɗannan, za a juya su ne a cikin wannan garin, sai a juya. Me hikimar da ya sa aka ce a zuba mai a juya? Saboda duk lokacin da ka ɗauko gari ka ce za ka haɗa shi da ruwa, musamman hulba tana da yauƙi, dunkulewa za ta yi. To amma in aka haɗa da man aka juya, Sai kuma a je a kawo kal tuffa, kal tuffa, apple vinegar sida, ma'ukal jan, ba farin ba. Sai a samu kaman kwalba guda, sai a kawo zuma lita 2. An ajiye lita nawa? 3. Dama lita 5 muka ce za mu yi majum ne na lita 5. An gane? Sai mu zuba wannan kal ɗin a cikin wannan lita 2n, sai a gauraya shi. In aka gauraya shi zai tsinke. In ya kasa sai a ƙara masa ruwa. Tsamin da ya fito, sai a ɗauki wannan garin hulban da aka gauraya shi da waɗannan mayuka guda huɗu ko biyar, sai a zuba, sai a gauraya. Na farko, wannan kaltufa da kasa, wannan mai da kasa, shine abin da kai preserving ɗin maganin, ko da zai wata zai lalace. Sai a ɗauki wannan zuma, sai a zuba, sai a gauraya, sai a ɗauki wuta na gas, sai a ɗaura shi a kai. Idan aka ɗaura shi a kan gas ɗin nan, aƙalla aƙalla za a bashi ya zamto kamar ya samu awa 3 ko 4 a kan wuta. Domin bugun farko idan aka sa shi ya kai awa guda, aka juya shi, zai yi kauri, sai a sauke shi, sai a ƙara masa ruwa, sai a sake kuma. Duk ruwan da za a ƙara, zuman nan lita 3 shi ake ɗiba a sirka shi da ruwa, ana zubawa, ana gaurayawa.
Ba lokaci guda za a zuba zuman ba?
A'a, ai ana so saboda shi hulba kumbura yake, yana kumbura kuma kana ƙarawa. In lokaci da ka ɗebi ruwa da zuman ka zuba, in ya kumbura ya kauri kuma, da me za ka yi ƙari? To haka za a zauna ana dafa shi, yana kewayawa, ana gauraya shi, ana gauraya shi. Idan ya kumbura sai a ƙara masa ruwa, sai ajiye. Saboda idan ka bar shi bai dahu ba, in aka ajiye maganin kwana 1, kwana 2, sai ya tsami, ya kumbura, sai lalace. Amma wuta, mai, kaltufa, ruwa sukan haɗu waje ɗaya kuma su cire sinadarin da ya kamata ya amfani a cikin magani. Shi yasa wayanda suke haɗa magani na ma'ajumin rijal, na abin da ya shafi libbanin zakar, akwai wani ma'ajum da aka gan shi ana ce masa ma'ajumin rijal, wanda suna kawo shi yana da tsada, ba ko ina ma ke samun sa ba. Na ga sai ido sai su ma sun fara. Mutumin da ba su da ci shi, mutumin da Hausa ya ci shi, mutumin da hawan jini ya ci shi, mutumin da ya zama kan cewa ya zama baya jin komai a jikinsa, idan ya haɗa wannan ma'ajum rijal na libanin zakar, wallahi zaka sha mamaki. Da shi wancan na hulba ɗin nan, idan aka dafa shi ya dahu, sai a sauke shi. Alamar da zaka gane ya kyau shine in ka ɗauko, in zuman tana da kyau, zaka ga ya canza kala, ya yi ja, yadda ka san miyan tumatiri. Ina irin miyan tumatir nan da matan yan boko suke yi, la yusminu wa la yughni min ju. Shi dai bai tsami ba, tsami tsami, daɗi daɗi, rashin daɗi daɗi, haka dai. Ko wani miyar da ga suna yin sa mai kauri, wanda kaɗan za a zuba maka gaure shinkafa, sai ka ga ya wadata. Kun gane shi?
Malam, mu ma da muka bone muna yi.
Kuma Yana iya sati, amma kuma yana cin kuɗi, ko ba ci?
Na sati guda yana yi.
To haka za ka ga. To wannan majum ɗin idan aka gama haɗa shi, za a iya ɗiban cokali 3, amma ya danganta da girman yaron. Suka ce daga shekara 1 zuwa shekara 6, a shekara 7, kar a bashi ya wuce ƙaramin cokali, ya wuce babban cokali ɗaya. Sai kuma a ɗebo madara kwata na gwangwani, sai a zuba, sai a kawo ruwan zafi, sai a zuba, sai a gauraya. Wannan duk mai cutar sikila da yake sha, da izinin Allah cikin kankanin lokaci ƙarancin jini da yake samu kuma yana taimaka ma garkuwar jikinsa, sai kaga da izinin Allah an kai lokaci wani ba a ƙara masa jini ba, an kai shekara wani kuma bai kwanta ya yi ciwo ba, Allah ya bashi kariya kuma ya bashi lafiya. Saboda hadisin Annabi Muhammad, babu wata cutar da Allah ya sauka sai da ya saukar mata da magani. Wallahu a'lam, la'alla shi kuma sanadin haka ne Allah zai kawo masa wata ya warke.
To akwai ma'ajum da ake haɗa shi. Shi wannan yana da kyau kowa a cikin mai iya shi ma inda hali. Da shi aka ce in ka sha shi lafiyan ka kalau, ka ƙara lafiya. In ka sha shi baka da lafiya, Allah ya baka lafiya. Shine aka yi tambaya, maza za su sha, mata za su sha? Aka ce eh, mace za ta sha, amma wanda ake da tabbacin bata da ciki ko bata shayarwa. Eh, namiji zai sha, wanda aka tabbatar da cewa baya da cutar diabetes, kuma wanda ya haɗa maganin ya san abin da ya haɗa. Shine aka ce lubanin zakar ake nema. Kusan lubanin zakar? Ha? Ba masu da magani a nan? Ina masu da magani? Me lubanin zakar? Kun ji bayanin da yi. Lubanin zakar za ku gan shi kamar ƙaro ne fari. To lubanin zakar idan mutum yana ci kamar cin abinci mai kyau, yana buɗe ƙwaƙwalwa sosai sosai sosai, yana wanke ƙwaƙwalwa da izinin Allah. Na ga na yadda akan wani ɗan Somaliya, ya ce sun yi tajruba kuma sun ga aikin sai ya ce wallahi na wanke ƙwaƙwalwa. Kuma a Saudiya na sha ganin Laraba suna ci kamar cin. To shi libanin zakar zaka bi da shi gari. In ka mai da shi gari, sai ka samu zuma kamar lita 1, sai ka samu lubanin zakar kamar cokali 6, cokali 3, afwan, a cokali 6, cokali 6 lubanin zakar a zuma lita 1. Idan ka samo lubanin zakar, sai kuma ka samo man jirjir, man hulba, man tafannuwa, man habbatus sauda, sai ka haɗa su waje ɗaya. In ka haɗa su waje ɗaya, sai ka ɗauki wannan zuman, sai ka ɗora a kan wuta. Kana ɗora zuman a kan wuta yana narkewa, kana zuba garin lubanin zakar kana gaurayawa, kana zuba wannan garin lubanin zakar kana gaurayawa, sai ka tabbata ya haɗu ya bai dunkule ba, sai ka ɗauko wannan mayukan sai ka zuba, sai ka bar shi a wuta. In ya kai kamar minti 30 ko awa 1, sai ka sauke ka bar shi ya huce. Duk mutumin da ya sha wannan awa 1 kafin ya kwanta, da izinin Allah sai Allah ya ba shi lafiya akan duk abin da yake so na jinyarsa. Za a gan shi bai wuce 250 gram ba, suna sai da shi kuɗi tsununu, kuma duk wanda ya sha yakan ce alhamdulillah. Wasu kuma sukan sa jinsun a ciki, amma wanda suke sa jinsun mutanen Indonesia su suke yin ma'ajin su sa masa jinsun. Bayan masu sikila sun amfana da wannan, to akwai hanya na biyu kuma da masu sikila su ma ana bi ana samun sauƙi da izinin Allah. Abin da aka ce ake musu shine ana so a samu nono, nono mai kyau ko madara. Wanne fi samu, wanne fi sauƙi da nono da madara? Wane irin madara? In ban mance ba, Alhaji dan Sokoto akwai wani madara da yake sowa ya kawo mun a nan, an ce a garin nan ake ga ake yin sa. Dan Sokoto yana kawo mun wani madara, an ce a ina yake da hoton saniya, an ce a garin nan ake yi. Ha? Yana da kyau wannan. Ina zaci ma daga Sokoto ake kawo shi. To idan aka samu wannan madaran yayi, akwai kuma wani yogurt, ban san garin nan ko ana kawo shi ba, daga mutanen Adama suke kawo shi. An ce na tsohon wani gwamna ne a gonarsa, ita ma tana da kyau sosai. Sannan bayan nan idan aka samu madara ta nuna, ita ma tana yi. Luna ba full cream ba ne ko ba full cream ba ne? Full cream ne. To idan aka samu sai a ɗora ta akan wuta. In aka ɗora ta akan wuta, in ta yi ɗumi, Sai a ɗauko zaitun cokali 3 sai a zuba. Idan ana ba mai cutar sikila sau 3 a wuni, da izinin Allah, Allah yana rangwanta masa kuma ana samun sauƙi da izinin Allah. Akwai wani magani da ya kamata a ce kowane magidanci a ciki yana amfani da shi, saboda matsala na ciwon kafa, ciwon baya, yawan ciwon jiki, yawan ruɗewar ciki. Yana so ya rage ƙibar da yake damunsa. Aka ce in ka samu wannan tuffa, tuffa shi ne ake ce masa mene? Sai ka datsa shi gida huɗu, ɗaya, biyu, uku. In ka datsa shi haka, ka sake datsawa, ba zai zama huɗu ba? To sai ka samu ruwa lita 1, sai ka tsoma shi a ciki, sai ka tsoma. Yanzu nan apple ne, wannan ruwa lita 1 ne. Yanzu ga apple na tsoma shi, zan tsoma shi ƙarfe 6 na yamma. A ce me dalili ƙarfe 6 na yamma? Saboda akwai awannin da muke so, ba wai sharaɗi ba ne. A ba shi waɗannan awoyi na an ce ƙarfe 6 saboda yi amfani da lokaci ne, ba wai sharaɗi ne na cewa kaza ba. A in ma ba ce ƙarfe 6 ba, to sai a ce ƙarfe 5 zuwa wani lokaci. To sai aka zuba, sai a samu asalin lemon, lemon tsami, ƙaramin ba babban ba, sai a yanka, sai a sa a ciki. In aka sa a ciki sai ka rufe. In ka rufe shi yanzu misali in ƙarfe 6 na yamma ne, sai ka bashi sai washe gari ƙarfe 6 na safe. An samu awa nawa? A? Awa 12. To wannan in ka ɗauka kana shan sa, duk ciwon kafar da kake da shi na uric acid, ko da ba ka iya tafiya, da ciwon baya, da kafaɗu, da matsalan tafiya kana haki kana nishi, idan mutum da safe ya ɗauka ya sha, da ɗumi ba ɗumi, kafin ka karya ka sha, bayan ka karya ka sha, kan ka ci abincin rana ka sha, bayan ka ci abincin rana ka sha, kan ka ci abincin dare ka sha, bayan ka ci abincin dare ka sha, suka ce da izinin Allah a sati 2 zuwa kwana 10, in Allah ya amince, sai kaga jikinka ya canza.
Lemon guda nawa ne?
Na?
Lemon guda nawa za a sa?
Lemon guda ɗaya. To nan ne aka samu ja in ja, matsawa za a yi ko sa shi za a yi? Aka ce a matsa kuma a jefa. Ya yi ko bai ba? Kamar maciji ne, bayan an kashe shi kuma sai aka cire kan. To sai mutumin da an hana shi cin nama amma ya ƙi bari, me ka wani mataki ya kamata ya ɗauka? Na? Duk ɗaya ne. Suka ce anything sea, duk abin da ya fito daga cikin ruwa, duk abin da yake cikin bahar in ya fito, to hatsari ne ga jikin mutum, yana ɗaga mutum uric. Shi yasa ka lura in ka ci irin wannan kifin gonan, kana gama ci zaka ji jikinka ya mutu kamar an ma duka. Saboda shi an yi ittifaki ma maikon jikinsa ya fi namansa yawa a wajen miya. Sai khiyar, wani abu ne ake ce masa khiyar, ba cikin na ce ba, kai ba banda kai mana. Me khiyar? Khiyar, me khiyar? Duk wanda ya amsa zan bashi mota mara biyu. To kokomba shine khiyar da larabci. Khiyar shine kokomba. Kokomba, Abu Marwan ya ce daga cikin fa'idodin da yake da su, na farko, yawan cinsa ga ɗan adam, musamman da safe ai da daddare kafin ya kwanta, ya zama abincinsa na asha. Ya ce to daga cikin fa'idar da zai samu a jikinsa na farko shine duk wani sinadari da yake bin jini na cuta, ya ce shi yana da sinadarai wanda yake bin ƙwayoyin cutar da suke cikin jini yana narkar da su, kuma yana ƙona kitse da ƙiba na jikin ɗan adam. Idan kuma mutum yana yawan nika khiyar, ya sa masa lemon tsami, a nika shi a sa lemon tsami ka sha shi, suka ce to bayan ya maka magani na ƙona cutar da yake cikin jini kuma garkuwan jikinka, kuma duk wani abin da ya shafi rabo na sanyi, Da izinin Allah za ka wuce shi. Amma shawarar da ake bayarwa shine in za a ci khiyar, a tabbata waɗanda suke shuka shi ba sa masa bayi da ruwan kwata ko ruwan bayan gida ko ruwan ƙazanta. Ha? Domin duk wanda ya ci wannan khiyar ɗin ba zai rabu da cuta guda uku ba: typhoid da goiter, irin abin da yake fitowa a wuyan nan. Sannan kullum in ya samu lokaci ya zauna sai hamma, sai girgidi, saboda waɗannan ƙwayoyin cutar suna da tasiri. Yasa da aka ga kamar garin Kano za a ga kullum ba a rabu da typhoid. Yasa da aka ga likitoci ma sukan ce ka guji cin ganye wanda ba a tsaftace shi ba. Suna yawan cin ta, Allah da suna samun sun lokaci. Allah muna roƙonka Allah ka gafarta mana. Allah muna roƙonka Allah ka yafe mana. Waɗanda ba su da lafiya cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Minti 15 ka ce, to ba za mu cinye minti 15 ɗin mu ba kenan? Ka ce minti 15. To yanzu zan ƙarasa minti 15 ɗin ne da wani abu.
Tambayoyin. استمر استمر.
Ba minti 15 aka bada ba, sai a yi tambayoyi?
نعم.
Ha?
استمر.
Wannan a cikin nan masallacin, waye wanda yake da matsalar kunne ba ya ji sosai? Waye ba ya ji sosai? Ba ka ji sosai? Shigo. Sai waye? A tsuguna. Wani kunne ne ba ka ji sosai? Ba ka ji yanzu? Wannan magani da a wanda muke yi, muna so mu gamsar da junanmu cewa asibitin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da musulmi yake nema, ƙarƙashin hadisin da Annabi ya ce babu cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Yanzu mu muna gamsuwa, muna nutsuwa cewa lallai duk abin da ya gagaru wasu likitocinmu na asibiti ko gargajiya, in suka yi suka gaza, muna fatan Allah zai warkar da mu ta hanyar sunnar Annabi Muhammad. Wannan magani yana da tasiri. Duk abin da aka yi amfani da shi daidai, babu wanda nasi bai magana a kai ba. Akwai Zamzam, akwai ward, akwai za'afaran al-asbahani, akwai usfur, akwai mix abiyar, akwai wardi. Wannan su suka zama wannan ma'u bakak al-musa, su suka zama ma'ul ain. To yanzu mutumin da yake da matsalar kunne baya ji, kaifiya yaya za a masa jinya da shi? Mutane su gane, na yi program a Manara TV, mutane suna ta bugo waya akan cewa 'ya'yansu ba su ji. Ina maganan cewa mutumin da ba kurma ba ne amma yana magana, amma kunnen gaba ɗaya ba ji, amma bakinsa na magana, amma ɗaya kunnen yana ji, ko kuma kunnen ba ji sai an yi magana da ƙarfi. To sai aka ce to waɗannan da izinin Allah, Allah yana buɗe masu. Allah ya kawo wani ciyaman da aka masa yanka rago ne dubu, Allah ya gafarta masa. Yasa tun tana shekara 7 ta kurmance.
Wallahi yarinya ce, masha Allah, tana magana amma ba ta ji sosai, ba ta ji ma amma tana magana. Wallahi yarinyar nan, ran da muka zo muna darasi wa mata, ana ɗiga mata a kunne, ba a yi minti 15 ba sai yarinya ta miƙe cikin mata ta ce, wallahi ina jin abin da duk ake faɗa.
Allahu Akbar.
Yanzu wannan da'awar muna so Allah ya sa mana a mizanin hasana dukan mu, kuma Allah ya cire shedan da riya a cikin zukatan mu. Yanzu wannan za a sa masa, sai mu ga ya ake sawa. Yanzu ga magani da na faɗa duk abin da ake, duk maganin da muka sani sai mun bincike da me aka haɗa shi da me aka kuma karanta da jama'a. Yanzu ba Rabiu, sai ka ɗiga masa. Idan aka ɗiga, kalla, kalle ne, za ka kwantar da kunna haka, ka sa yatsa ka girgiza, ka girgiza, ka girgiza, ka girgiza, sai ka jiyo kuma haka, sai ka yi haka, sai ka yi haka, sai ka buɗe shi da izinin Allah. Amma duk sai ka ambaci cewa bismillah. Ɗaya, biyu, uku, ya yi.
Sa yatsa.
Sa yatsa.
Ita girgiza. Haka daga.
Haka. Kwantar da ta.
Ta yi sosai.
Kai ko ka gaji ne? Ka girgiza, girgizawa haka. Wai wani ne aka ce, wane ne baya ji sosai? Sai matarsa ta ce gashi ne, ta nuna mijinta. Da aka ce me yasa? Ta ce wallahi baya ji, na yi na yi kare kara aure, sai da ya kara. Ita matsalar da ke nan kawai. Wanda aka baya ji. Ya ce a ba wani. Daga kan. Ya buɗe? Ya buɗe? Me kake ji yanzu? Me bambancin da da yanzu kunna? Na?
Ya ƙaru.
Sake ɗaga masa ɗigo ɗaya. To, ya isa. Girgiza, sa yatsan ka girgiza sosai. To jiyo. Ka girgiza. Girgiza, girgiza, girgiza. To ka zare. Da bismillah, zare. Zare yatsa. Ya ƙara buɗewa?
Na ga kana da gani.
Me sunanka? Sunansa Faruk. Da kafin ka zo ya kake ji?
Yana ɗaukewa ne, sai wani lokaci ina ji, wani lokaci iya daɗi.
Kai mana Hausa.
Iya toshe.
Yawwa. Yanzu dai kunne ya buɗe. Ce alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Allah ya sa mu dace. Na biyu, muna so a sa wa masu ido. Baba da a sa ma sosai, mazo.
Ga malam ma.
Bismillah. Ga malam ma. Ga malam. Amma ya fi kowa buƙata.
Kana ganin hula sosai.
Tissue. Kuna jina? Idan aka sa wa mutum, idan aka sa wa mutum, kuna jina? Zai rufe idon ne, kuna jina? Zai rufe idon ne na minti 2 zuwa 3, sai ya ɗauki toilet paper, ku kalla, ku kalla. Ba sharewa za ka yi irin na 'yan matan Abuja ba, haka, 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 haka. A haka za ka yi, ka goge idon, ka goge. Kuna ji? Ka goge, ka goge. Ba Rabi, ko za ka samu? Kun gane ko?
Sai mutum ya sa, sai ya goge. Kun ga yadda na rufe idon ko? Kun ga yadda na rufe ko? To haka ake so ka rufe shi na minti 2 ko 3. Daga nan ku kalle yadda nake yi. Kuna gani?
Malam, ga wani yaro ya kame ce ido.
Ya shigo ba na biyu sa masa. Ya Allah, ka raba mu da makanta. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wayanda aka sa musu a goge musu mana, a ba su tishu su goge, a goge wa malam mana. Ga malam mara biyu, a ba wa malam. Oke, har da waje ma? To ai ga shi aje ga waje a sa musu.